So alhamdulillahi, an samu solution. Idan har dai ka san kana mining ɗin Pi kuma har yanzu ba a maka approving ba, ko kuma ka yi KYC yana a halin ba a yi approve ba, ko ma an yi ko ba a yi ba, yana ƙoƙarin ya yi dai har yanzu. Akwai kuma wanda suke ce min sun riga sun yi wato KYC ɗin, amma har yau ba su a musu, kuma komai ya yi successfully, amma har yau ba a musu migration ba. So idan dai kana da wannan matsalan, still wannan bidiyon naka ne. Sannan idan kana da duk wani matsala da na Pi, ko kana a halin tentative approval, har yanzu ba a maka approval ba ko ba a maka migration ba, still wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A bidiyon nan na yau zan muku bayani akan yadda mutum zai gyara irin waɗannan matsaltsalun nashi. Ɗaya daga cikin ‘yan uwa ne ya yi wannan bidiyon, kuma na tabbata da zai amfani mutane. Shi yasa na ce duba da ni ban samu na yi ba, bari in muku forwarding, na tabbata da zai amfane ku. Kafin mu je ga bidiyon, idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribe, saboda hakan zai taimaka wurin da mun ɗaura bidiyo irin wannan, YouTube su tura maka notification instantly. So wannan shine amfanin danna subscribe. Sannan liking ma yana da amfani saboda ‘yan uwa da abokan arziki su gani, domin idan ka danna liking wani ya gani, kai ma ka ga ka amfana, domin kuma shi ma ya amfana. Alhamdulillahi, ni ne naku kamar kullum Mustapha Sani. Kamar yadda kuka sani, in brief, kafin mu je ga sa muku bidiyon yadda mutum zai yi wannan abubuwan gaba ɗaya, ina roƙon ku da ku yi subscribing, hakan zai taimaka muku. Sannan ku yi liking, ku yi sharing, zai taimaka muku wurin da mun ɗaura bidiyo a tura muku notification, kuma zai taimaka ma channel ɗin da mu da ku baki ɗaya. Kuma ku yi sharing saboda wannan update ne wanda ya kamata a yi liking kuma a yi comment. Kuma duk wanda ya min comment, insha Allahu akwai kyautan da za mu yi a giveaway da muke shirin yi cikin ɗan comment section za mu ɗauka. Idan mun ga comment ɗinka, ko me ka faɗa, akwai yiwuwar ka samu wannan giveaway ɗin wanda za mu yi, wanda ba sai mun faɗa ko nawa za mu yi giveaway ba. So idan dai ka yi comment, akwai yiwuwar ka samu. Wannan shine ƙa'idar, kuma wannan shine policy ɗin. So ina fatan an fahimta. So har yanzu akwai wanda sun riga da sun yi komi da komi amma ba a musu migrating ba, duba da gobe za a yi listing, za a yi launching ɗin Pi mainnet, kuma mutane da yawa na tabbata da yanzu haka suna buƙatan kuɗi kuma suna buƙatan Pi ɗinsu. So a don haka mu shiga cikin wannan bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ka san ka jima kana mining na Pi, sannan ka yi submitting KYC, KYC ɗinka ya tsaya pending, ba su yi rejecting nashi ba, kuma sannan ba su yi accepting ba. So wannan bidiyon naka ne. Sannan in kana a halin tentative approval, still wannan bidiyon naka ne. Sannan idan ba a maka migrating na Pi naka ba, wannan bidiyon naka ne. So abu na farko da za mu yi shi ne, idan muna da ɗaya daga cikin wannan matsalan ko kuma muna fama da su duka, so abin da za mu yi na farko shi ne za mu danna wannan three dash ɗin, okay. Za mu zo nan wurin da aka sa mainnet, okay. So bayan mun zo wurin mainnet, me za mu yi? Za mu zo inda aka sa mainnet checklist, okay. So bayan mun zo wurin mainnet checklist, me za mu yi? Ga inda aka sa mana confirm wallet. So abin da muke da buƙata nan shi ne wannan wallet ɗin da muka yi choosing na farko. Pi gaskiya ba su cika yin migrating ga tsofaffin wallet ba a wannan lokacin, irin wallet da suka jima sosai, shekara 2 da ta wuce haka ko 3 ma. So abin da za ka yi kawai, za ka yi creating new wallet, za ka yi creating new wallet, okay. So za mu yi creating yanzu, za mu danna confirm, ga inda aka sa create a new wallet, sai mu danna a kai, sai mu danna generate new wallet, okay. So ga nan sun bamu passphrase, sai mu copy na wannan passphrase ɗin, sai mu keeping nasu, okay. Yanzu haka wallet namu ya yi creating. So abin da za mu yi, za mu koma kan wurin confirm wallet kawai, sai mu yi uploading, sai mu adding wannan passphrase ɗin, sai mu confirm, sai mu sa fingerprint namu, okay. So kun ga mun canja wallet yanzu haka. So bayan mun canja wallet, akwai sign acknowledgement, kun gan shi? So kai sai mu danna accept, su ma bamu dama mu yi sign acknowledgement yanzu. So zan saka wannan passphrase ɗin nawa, okay. So bayan na yi submitting kawai sun sa "You are all set, congratulations, we have received your agreement", kaza kaza kaza, sai in danna understood, sai mu fita kawai. So kamar yadda kuke kalla, yanzu na saita komai, na yi confirming wannan passphrase ɗin da na sabon wallet da na yi creating, sannan na zo na yi sign acknowledgement, okay. So abin da ake buƙata dama in yi kenan. So Yanzu zan jira migrating kawai, zan saurari migrating. Sannan wannan shine abin da ake so a yi baki ɗaya. Za ku kalla ai sun yi mass KYC, duk wanda ya KYC kawai ana accepting. Sannan wannan migrating ɗin shi ma zan ce kusan sun yi mass migrating, tunda mutane da dama sun yi wannan process ɗin da aka kawo na updating password kuma an dace. So wannan shine alternative way ɗin wanda insha Allah za su maka wannan migrating ɗin. In kuma kana under pending ne, kana under review, so za su maka approving ko su yi rejecting. Allah ya taimaka.